Eh, matakan da muke ɗauka akan ambaliyar ruwa baya wuce tun kafin damuna ta zo mukan yi ƙoƙari mukan yashe magudanan ruwa. Idan muka yashe magudanan ruwa kafin damuna ta sauka kenan. Idan kuma ta sauka, mukan yi ƙoƙari wanda gida ya zama da cewar rariya muka san tana toshewa, mukan yi ƙoƙari wajen kiyayewa da abubuwan da zai shiga cikin kwatar, ballantana ma har ta kai da ta toshe. In kuma ta kai da ta toshe, mukan samu abu mu dan dungure saboda ruwa kada ya zauna mana a cikin gida ya bamu matsala.
Eh, matakan da muke ɗauka matakai ne dai wanda in mun riga mun ɗauka ma, shara ce za ka zo, hanya ce gashi nan akwai kwatoci sun ciccike, za mu tattone komai a kwaso a ɗiba. To amma kuma yanzu wannan duk shara kwatar da za mu yi, ruwan da ake yanzu ba ma ta kwata yake bi ba, sakamakon duk guraben da ruwa gurbin da yake bi yanzu gwamnati duk ta ba an sai da su, an yi gine-gine a gurare. Saboda haka mu in ruwa ya zo layukan mu yake bi. Iya abin da za mu yi mu dai a nan, mu kwashe kwata. Idan mun kwashe, mu yashe, mu zuba akan titi. In mun zubar akan titi, za mu kira hukumar da take da haƙƙi ta kwashe. To ita ma kuma in dai ba kana da hanya wanda zaka ba wani dan wani abu ba, za ka same ta akan kari ba, sai dai ku hayi barika. In kun je an ɗebe daga hanya, sai dai a kuma mayowa hanyar, tunda filayen da muke samu muke zubar da sharar, yawanci gwamnatin ma an zo bi ake a sai da su a siyasance. Saboda haka harka dai sai dai Allah ya kamu damunan lafiya mu gama ta lafiya.
Shine kare ambaliyar ruwa. Da farko dai a gyara magudanar ruwa. Na biyu kuma, abin da yake faruwa, a daina gini a kan wajen magudanar ruwa. In dai za a kiyaye wannan abun guda biyu da na lissafa, to in Allah da za a samu sauƙin ambaliyar ruwa a jihar Kano.
Mu idan damuna ta kusanto, muna da kamar matsaloli na kwasar kwata. Muna duba kwatar da ta cika, za mu yashe ta wacce take da mu za mu iya yi. Amma akwai wayan da za ka ga cewar muna buƙatar wasu abubuwa daga gwamnati, su wayannan ba za su ɗebi ba. Za a ga akwai kwatar da ta yi zurfi, dole sai an samu abubuwan da in kun fito da ita kan titi ba za ku iya kwashe ta ba. Muna buƙatar a ce cewa ko gwamnati ko wasu motoci wanda gwamnati in mun tara sharar za ta zo ta kwashe don ta kai ta inda za a ake kaiwa wajen zubarwa. Amma duk magudana da take ta area mu, muna da community da muke sharewa da bibiya. Sannan kuma in an yi ruwa, akwai kamar kan hanya ma wanda yake in ruwa ko abin hawa ba zai bi ba, muna samun mu ɗan yi aikin gayya haka mu ɗan ciccike, duk dai don gudun matsalar ambaliyar ruwa.
Gaskiya dai mu a nan haka, gaskiya mun yi ba ƙaramin tanaji muka wa wannan harkar ta ruwan sama ba, saboda mu yanzu jiya ma ni da aka yi ruwa ma sai da na yashe magudanar ruwan na nan, saboda saɓanin da akwai ledoji da aka cici abubuwa su ɓawon rake, su take away na abinci da sauransu. To amma yanzu dai insha Allah yanzu dai an tattara wayannan abubuwan, duk babu komai yanzu a wajen. Mun shirya dai damunan nan insha Allah ba za a samu wata matsala ta ambaliyar ruwa ba.